Na ji kunya matuƙa da hukumar EFCC ta ɗauki matakin rufe asusun gwamnatin jihar Osun a wannan lokaci, in ji Shugaba Tinubu bayan ya umarci hukumar ta gaggauta buɗe asusun. A wata sanarwar da ta fito daga fadar shugaban Najeriya wadda Shugaba Tinubu ya sanya wa hannu da kansa, da ta umarci hukumar EFCC ta gaggauta buɗe asusun gwamnatin jihar Osun. Tinubu ya ce ba hana EFCC aikin ta yi ba, sai dai ɗaukar matakin a irin wannan lokaci bai ji daɗinsa ba. Ya jaddada hakan da cewa kowane irin mataki gwamnatin Najeriya ta ɗauka sai a ce shine ya bada umarni, duk da ba shi da masaniya akan haka. Shugaba Tinubu ya ce tun bayan lokacin da ya hau mulki, ya lura cewa dole a baiwa hukumomin yaƙi da cin hanci ikon su na gudanar da aikin da doka ta ɗora musu cikin ƙwarewa ba tare da sanya baki ko tsoron wani ba. Ya bayyana cewa ya kaucewa ba da umarni ko tsoma baki cikin ayyukan EFCC ko wata hukuma mai bincike ko gurfanar da masu laifi, domin ya yi imani cewa ƙarfafawa hukumomin da ke aiki cikin doka su ne ginshiƙin kyakkyawan shugabanci da tabbatar da doka. Shugaba Tinubu ya ce a matsayinsa na shugaban ƙasa, ya himmatu wajen baiwa hukumomin gwamnati damar gudanar da ayyukansu da ɗaukar duk matakin da suka ga ya dace wurin inganta shugabanci ba tare da neman amincewa ba. Tinubu ya ce ko da yake har yanzu bai samu cikakken bayani kan dalilan da suka sa EFCC ta nemi wannan umarnin kotu na rufe asusun gwamnatin jihar Osun ba, yana da tabbacin cewa lokacin da aka ɗauki wannan mataki bai dace ba, don haka ya ga ya zama wajibi ya sa baki. Ya nuna cewa a dalilin jihar Osun na dab da gudanar da zaɓen gwamna cikin 'yan kwanaki masu zuwa, bai kamata a ɗauki wani mataki da zai sanya jama'a su yi zargin cewa yana amfani da EFCC ko wata hukuma ta gwamnatin tarayya wajen yin tasiri akan zaɓen ba. A saboda haka Shugaba Tinubu ya ce ya zama wajibi ya bada irin wannan umarni domin kare muradun jama'a da kuma tabbatar da amincewar al'umma da gaskiya, sahihanci da adalci a tsarin demokuraɗiyyar ƙasar. DW Hausa, Usman Salisu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.